Assalamu alaikum warahmatullah jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da mutum zai karɓa bashi a wani application mai suna Fairmoney. So a cikin wannan application ɗin mutum zai iya samun aƙalla bashin ₦5,000 har zuwa bashin ₦500,000 ta cikin wannan application ɗin na Fairmoney. So sannan kuma misali, ko da mutum baya son ya karɓa bashi a cikin wannan application ɗin, akwai kuma promoting na application ɗin da mutum zai iya yi ya sama kuɗi da shi. Ok, so don haka yanzu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba sai mu wuce a fara bidiyon. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta idan baka yi mana subscribe ba, ka danna mana alaman subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Da farko, kamar yadda ne muku bayani cewa shi wannan application din na Fairmoney application ne wanda suke ba da bashi da shi. So amma kuma akwai wasu matakai da ya kamata ka cike su kafin su fara baka bashi. So dole sai kana da account. Idan baka da account, babu hanyar da zaka ce wannan application din za su baka bashi. So amma idan kana da account, insha Allah idan ka cike, akalla za su baka akalla ₦5,000 har zuwa ₦500,000, babu yadda ba za su iya baka ba. So da farko akwai bukatan ka ɗauko shi wannan application ɗin. Akwai link ɗin shi da zan aje muku a description na wannan bidiyon, wanda mutum yana dannawa zai ɗauko wannan application ɗin kai tsaye sai ya buɗe shi. So kana buɗewa za ka zo ka shiga nan inda aka sa sign up ɗin nan with phone number, sai ka danna shi kamar haka. So daga nan za a ce ka sa number wayan ka. Misali in ya nuno maka nambobi, kar ka zaɓa, sai ka zo ka sa number wayar ka. So a shawarce ya kamata ka sa number ka, ainihin number ka wadda kake da BVN a kanta. Idan ka sa number da baka da BVN a kanta, ka tabbatar da cewa ba za su baka bashi ba, saboda za su duba ne su gani idan kana da account. So misali ba za ta yiwu ba baka da account su baka bashi, kaga ko sun baka basu da ta inda za su turo ma, kuma babu ta inda za su mayar maka da wa'annan kuɗin. So don haka ka sa number ka wadda kake da BVN a kanta. So misali ni yanzu mu ɗauka cewa wannan number a ga number da zan sa nan ita ce wadda akwai BVN a kanta. Sai kuma ka zo nan inda aka sa have a referral code ɗin nan kamar haka. So a nan kuma akwai code ɗin da za ka yi amfani da shi, wanda code ɗin kamfani ne, ba wai code ɗin wani ne za ka sa ba. So wannan code ɗin shine idan ka sa, in dai har ka je ka cike bashi, akalla za ka ga za su baka akalla ₦5,000 zuwa sama. So amma idan baka yi amfani da wannan code ɗin ba, ko kuma ka yi amfani da wani code ɗin wanda ba na kamfani ba, so babu tabbacin cewa za su baka wannan bashin, sai dai idan ka cike ka gani ko za su baka ko ba za su baka ba. So code ɗin da za ka sa a nan wajen referral code ɗin nan shine za ka sa F, ka sa C, ka sa 20. So wannan shine ainihin code ɗin da za ka sa, ba wai code ɗina bane ba, kuma ba na wani bane ba. Sai ka shiga inda aka sa apply kaman haka, sai ka bari ya wuce. So kana sawa sai ka shiga inda aka sa next kaman haka. Daga nan za a ce an turo maka wannan OTP a cikin layin ka. So ga yanzu gashi nan automatically ma, saboda layin yana cikin wayar, har ma ya wuce kawai lafiya lau. So sai kuma ka zo ka zaɓa pin, wasu nambobi kenan guda huɗu waɗanda ka san da cewa ba za ka manta ba, sai ka sa su. Kana sawa sai ka shiga inda aka sa next. Daga nan za a ce ka maimaita, sai ka sake maimaitawa, ka shiga inda aka sa next. Ok, so kamar yadda kuke gani, daga nan kuma za a ce ka sa number ka ta BVN. So sai ka sa BVN number ka a nan wajen. So ka tabbatar da cewa BVN ɗinka ne, saboda idan ma ba ita bace ba, already sun riga sun sani. Kana sa BVN ɗin da ba ita ce akan wannan number da ka sa a farko ba, so ba zai wuce ba, za su nuna maka alaman error, ko kuma dai daga ƙarshe ba za su baka wannan bashin ba. So don haka sai ka sa BVN. Ne yanzu misali ga ta nan wajen, a nan gefe zan sa 2264. Ok, so kana sawa sai ka shiga inda aka sa submit, gashi nan a nan ƙasa kamar haka, sai ka bari ya wuce. Ok, so bari ya wuce mu gani. So kamar yadda kuke gani, da zaran ka sa wa'innan bayanan, kai tsaye zai wuto da kai, zai kawo ka cikin application ɗin kaman haka. So a wannan application ɗin suna yin abubuwa da yawa kamar yadda na gaya muku tun a farko. So misali zaka iya ka siya kati ko data ko cable ko biyan kuɗi da dai sauran abubuwa dai duk gasu nan. So amma idan kana son su baka wannan bashin, zaka zo nan, zaka ga guri ne inda suka sa "Get a loan in 5 minutes", sai ka danna alaman gefen shi kamar haka. So daga nan za su tambaye ka bayananka, misali first name sunanka, da kuma last name, da email address ɗinka, da gender, da kuma date of birth ɗinka. So ka tabbatar da cewa duk bayanan da ka cike musu, misali kai namiji ne, ga date of birth ɗinka, single kake. So ka tabbatar da cewa duk wa'innan bayanan da ka cike su ne bayanan da ke akan BVN ɗinka da adireshi da komai. So kana sawa sai ka shiga inda aka sa next kamar haka, sai ka bari ya wuce. Ok, so daga nan za a tambaye ka idan kana da business, wani irin business ne kake yi. So kasancewar ni nan wajen din na riga na dan fara ciccikewa, shi yasa za ku ga kai tsaye suna ciccike min da kansu.
So saboda na riga na cike ne kawai, sun riga sun san bayanan da na sa a wajen. So amma kai zaka zo zaka riƙa zaɓa da kanka, ka zaɓa self employed ɗin nan. Idan kuma kana da wani business ne wanda suka jero a nan wajen, sai ka zaɓa. So sai kuma ka zo misali a nan ka zaɓa marketing, duk dai gashi nan yanayin yadda na cike. Nan kuma inda aka sa company name, sai ka zo ka sami wani sunan kamfani, misali a matsayin sunan kamfanin ka ka sa. Sai kuma inda aka sa monthly income, sai ka sa musu kuɗi, akalla dai ka sa kamar naira 50,000 ko 80,000 ko 40,000 ko 60 dai haka. Wato abubuwan da kake da buƙatar, abin da kake samu a wata na kasuwancin da kake yi. So nan inda aka ce kana da kamfanin ka yana da rijista a Najeriya, idan ka shiga inda aka sa za su buƙaci CAC number. So don haka kawai ka shiga inda aka sa no a matsayin cewa kai kamfanin ka misali wajen kasuwanci gare ka, ba babban kamfani ke gare ka ba. So sai ka shiga inda aka sa next kamar haka. So daga nan za a tambaye ka guarantor, wato ma'anan guarantor shine wani wanda zai tsaya maka, misali dan uwanka ne ko abokinka ne da sauransu. Sai ka zo ka sa sunan shi a nan sama, ka zaɓa ya kuke da shi, misali dan uwanka ne ko ɗanka ne ko ƙaninka ne da sauran shi. So sai kuma ka sa numban wayan shi a ƙasa, sai ka ƙara shiga inda aka sa next kamar haka, sai ka bari ya wuce. So za a tambaye ka aƙalla nawa kake son a baka bashi. Misali nan gashi nan an sa 5,000 misali, kai ma sai ka sa ko nawa kake so. So ni nan misali ne na sa naira 5,000, amma dai kar ka sa abin da ka san ya fi ƙarfin income ɗinka. Misali kar kana ka sa musu kana samun 50,000 a wata, ka ce musu kuma kana buƙatar bashin naira 500,000. So a misali yanzu bari in sa musu muna buƙatar naira 50,000, in ƙara zero. So sai kuma nan za su tambaye ka bayanin da dalilin da yasa kake son ka ciyo wannan bashin, sai ka zaɓi inda aka sa develop my business, wato ma'ana domin ka ƙara girmama kasuwancin ka, ka ƙara faɗaɗa kasuwancin da kake yi kenan. So za su buƙaci kuma idan akwai wani bayani da kake son ka ƙara yi musu na abin da za ka yi da wa'innan kuɗin na bashi, ka yi musu bayanin a nan ƙasa. Misali za ku gani nan ga bayanin da na rubuta nan. Sai kuma nan inda aka sa ta ina ka ji labarin wannan application ɗin suna ba da bashi, so sai ka zaɓa "A friend told me". Idan ka zaɓa cewa a Facebook ka ji ko a Google ko a Instagram ko gidan rediyo dai haka, so za su ce abun ba serious bane ba. Misali ka ji abu a Facebook kawai so ka zo, ko kuma a gidan rediyo da sauransu dai. So amma idan ka zaɓa "A friend told me", so shikenan, sai ka shiga inda aka sa next kaman haka, sai ka ƙara bari ya wuce. So daga nan zaka zo nan wajen ka shiga inda aka sa kayi agree da terms ɗinsu, sai ka shiga inda aka sa confirm, sai ka shiga inda aka sa give access. So a daga nan zai tambaye ka wasu permissions, zaka bashi permissions. Daga nan zai wuce, zai kai ka inda zai nuna maka adadin bashin da za a baka. So ok, so kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan automatically ya wuce, ya kawo ni nan wajen yana processing. So nan suna duba bayanan da na shigar ne. Gashi nan yanzu 20% da sauransu. To sai mu jira misali ya gama duba wa'innan bayanan. Ok, so gashi nan har ya kai 60 something. Ok, so sai mu dan bashi lokaci kaɗan ya gama. Ok, so kamar yadda kuke gani yanzu za ku ga gashi nan sun nuna mana eligibility ɗinmu. Sun ce akalla bashin da za su iya bamu, za su iya bamu 1,500, 2,500 zuwa naira 5,000. Shine ƙarshen abin da za su iya ba mai wannan BVN ɗin. So kai ma misali za su iya nuna maka haka ko kuma fiye da haka, ya danganci yanayin yadda suka yanke shawaran za su iya baka. So sai ka zo ka zaɓa nan inda aka sa loan period, wato ma'ana adadin lokacin da za ka ɗauka kafin ka biya wannan bashin, aƙalla sati 2 ko wata ɗaya. So misali mun zaɓa wata ɗaya. So za ku ga gashi nan sun ce za su biya ka naira 5,000 za su biya ka. So gashi nan kawai sai ka shiga inda aka sa take this loan kaman haka. Ok, so kana dannawa kai tsaye zai kai ka inda za a ce ka yi connecting ɗin shi wannan loan ɗin da account ɗinka. So kawai za a ce ka sa katinka ko kuma ka yi login da bayanan wani banki naka domin su ga yanayin transaction ɗinka da wannan bankin. So kawai kai tsaye daga nan za su baka wannan kuɗin, zai shiga cikin shi ainihin wannan account ɗin naka. So misali sai ka dawo. A misali mu yanzu nan gashi nan mun dawo cikin application ɗin. So idan suka baka loan ɗin, a nan inda aka sa naira 0 ɗin nan, a nan ne inda zaka ga wannan loan ɗin da suka baka. Zaka iya ka shiga inda aka sa send money domin ka fidda kuɗin ka tura su zuwa wani account ɗin daban. Ok, so a taƙaice wannan shine process ɗin da zaka karɓa loan da wannan application ɗin. Sai kuma misali idan baka son ka karɓa wannan loan ɗin, akwai kuma promoting na wannan application ɗin da ake yi. So shi ake wannan promoting na wannan application ɗin kawai shine idan kana da wa'insu mutane da zaka tuttura ma wannan application ɗin su yi rijista da shi, Ko da za su karɓa bashi ko kuma ba za su karɓa ba, za ka iya ka yi amfani da wannan promoting ɗin. So amma akwai buƙatar ka yi wa marketing promoter nasu magana domin a baka code da za ka riƙa amfani da shi. So za a baka code ne da za ka riƙa amfani da shi wanda za ka yi promoting ɗin wannan application ɗin. Daga nan duk wanda ya buɗe shi, misali, idan ya sa wannan code ɗin can za a gani kuma za a riƙa biyan ka. So idan kana son a baka wannan code ɗin, kamar yadda ne muku bayani, akwai buƙatar ka yi wa marketing promoter na shi wannan application ɗin magana. So akwai number shi, wannan ita ce number shi, ga number shi na rubuta muku a gefen screen. Don haka za ka iya ka yi ma wannan number magana ta WhatsApp akan cewa kana son ka yi promoting ɗin wannan application ɗin mai suna Fairmoney. So in dai kana son promoting ɗin shi, kawai za a baka code ne. Daga nan zaka je duk wanda ka tura ma application ɗin ya rijista ya zo kamar haka, kawai sai ka ɗauka screenshot. Sannan kuma a lokacin da kake sa code ɗin shi ma za ka ɗauki screenshot. So kawai sai ka tura ma shi wannan marketing promoter ɗin. So yanayin yawan mutanen da kaga za ka iya gayyata, yanayin kuɗin da za a baka. Ok, so mun gode, mun gode sosai sosai da kasancewa da kuka yi da Arewa Daily Tricks. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.